Alaikum warahmatullah, ina tambaya menene hukuncin mutumin da ya aminta da kai yana kuma saka ka aiki, ko kuma ya ce ka je ka siyo masa kaya, amma idan ka je wajen sayan kayan nan masu saidawa suna rage maka ɗan wani abu saboda ka dinga zuwa wajen su kana yin wannan sayayya. Malam, menene hukuncin wannan canjin idan mutum ya riƙe su bai mayarwa mai gidansa da su ba?
To alhamdulillahi, wannan al'amari ne wanda yake mata ummu bihil balwa, kusan gama gari ne irin waɗannan abubuwa. Akwai irin wannan kashi biyu ne.
Na'am.
Akwai kashi na farko shine wanda mai tambaya ya faɗa ko ta faɗa cewa mutum ya je sayan abubuwa. Galiban irin wannan zaka samu mutum yana yawan zuwa sayan kayayyaki ne masu yawa a wurin waɗannan.
Na'am.
Wasu su kuma sai su zama cewa suna yanke ɗan wani abu a cikin kuɗin da ka sayi abin, sai su baka ya zama don su daɗaɗa maka rai da shauransu.
Na'am.
Wani lokaci ma ajiyewa mutum ake yi, tunda sun san da'iman yana zuwa, sai kuɗin sun taru sai a ɗauka sai a ba mutum.
Okay. Na'am.
A wannan ɓangaren kenan. Akwai kuma yadda da kashi na biyu shine mutum sai ya sauri sai ya je ya gaya wa shi mai sayan ka mai sai da kayan cewa zan zo za a sai kaza da kaza, amma ina so ka ƙara kaza a kai, ka ƙara kuɗi kaza a kai.
Na'am.
In ka ƙara wannan kuɗin to in an zo sai in zo in karɓa, amma a receipt kaza za ka rubuta.
Daga baya ni sai ka ba nan. Ƙwarai.
To wannan na farko dai in muka ɗauki ƙa'ida ta innal halal bayyin wa innal haram bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, to sai mu ga cewa halal a bayyane yake.
Wa bainahuma umurun.
Wannan kashi na farko ɗin da mutum zai je ce a ƙara kuɗin kaza, shi kanshi ya san haramun ne.
Ƙwarai.
Wani bai buƙatan wani magana akai, haramun ne, ya ci akala amwalin nasu bil batil.
Bil batil, na'am.
Wannan kenan. Wannan kuma da shi wancan bai ƙara kuɗin ba amma ya rage ya baka, to wannan shine yake shiga cikin shubha.
Shubha, na'am.
Domin idan mutum ya ci da wani dalili zaka ci, ai ba kuɗinka ba ne. Da kuɗinka ne aka rage maka sai ka ci, amma tunda ba naka ba ne sai ka
To na malam zai ce ba shi ya tambaya ba, shi ya ce ai ragin ba.
amma dai an asalin dukiyar ba taka bace.
Ba ta ƙwarai, ɗan aike ne.
Ai shi musulunci bai son wani abu ka fito ƙiri-ƙiri ka je ka kai wa mutumin nan wannan wayan da ake sayarwa, ka sani 12,000 ake sayarwa, amma da na je ya yi ragi ya bani 11,500 ne, saboda akwai raguwan 500, ga 500 ɗinka.
Na'am. To an mana ragin ɗari kaza.
A nan shine sai shi mai arzikin ya ga dama, mai kuɗin in ya ga dama ce to riƙe 500 ɗin na baka. In ya ga dama kuma ya karɓi kayan shi ya sa aljihu, haƙƙin shi ne.
Haƙƙinsa, na'am.
So idan mutum ya ci to ba shakka ya ci kamus kamus, akwai matsala don ba haƙƙin shi ba ne.
Shubha, na'am. Wayyo to. Na'am.
Shi musulunci baya son ka taɓa haƙƙin wani ko menene sai da yardan shi. Shi yasa ko mutuwa za ka yi inda haƙƙin mutum a kai, ko addu'a ka yi, ko aikin haji ka yi, ka san sallah da sallah tana kankare zunubai gaba ɗaya. Azumi zuwa azumi yana kankare zunubai gaba ɗaya. Aikin haji, umra zuwa umra tana kankare zunubai. In ka je aikin haji za ka dawo kamar ka yawmu waladatu ummuhu, haka manzo Allah ya faɗa ko?
Na'am. Ƙwarai, na'am.
To banda haƙƙin wani.
Na'am.
Duk wannan abubuwan da ake faɗa, duk istighfarin da za ka yi Allah ce ya yafe maka, to banda haƙƙin wani. Haƙƙin wani sai in shi ya halatta maka.
Wai.
Sawa'un wannan haƙƙin madda ce, dukiya ne, material ce, ko wannan haƙƙin na mutunci shi ne.
Mutunci, na'am.
Kamar irin wanda muka yi magana wanda aka ci naman mutum ko aka mishi ƙazafi bai sani ba, wata ta zo wuce ba ta sani ba, wani ya zo wuce da yar motar shi a ce ka gansu su ne ɓarayin duniya. Ai na yi sata, ai na ka gan shi.
Yau.
To wannan irin waɗannan haƙƙi na mutunci sai idan shi mai haƙƙin ya ce ya yafe.
Na'am.
To kuma dole ne shi sa ka ga cewa mutum yake neman yafiya, ya nemi mutane su yafe. Wanda ka saka mishi laifi, ya sauri ka je ka kai mishi hadaya, ka mishi kyauta. In ka mishi kyauta ya karɓa ya ce a masha Allah shukuran shukuran, ya ce afuwan afuwan kenan.
Na'am, na'am.
To sai da hikima. Wannan haramun ne gaskiya. Wannan menene ake gidigat, kawai mutum ya je mayar, in ba haka ba ya ci dukiyar wani wanda ba nashi.
Ƙafa.